The home of African warriors.
To, ga dambe an fafata jiya kamar yadda masu kallo suka gani, an fafata dambe tsakanin wato Sangom da shi da Alasan Ogan Ɓoye, wanda Alasan Ogan Ɓoye ya samu nasara akan Sangom. Me za ka iya cewa akan wannan kisan, kuma me yaya kaji abin a zuciyarka?
To, da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa 'yan uwana na Gurumada da arewa da kudu gaba ɗaya sallama da kuma fatan alkhairi. Haƙiƙa damben jiya dambe ce wacce ta kafa tarihi, wacce ba za mu iya manta da ita ba. Kai ya Jamilu, ka sani yadda Sangon a baya kwana-kwanan nan ita dambe ya riƙa samun nasara akan Jamawa da sauran abokan damben shi. To, jiya Allah ya ɗora Alasan Ogan Ɓoye akan Sangon. To, haka Allah, wasa ne, wasa ya saba zuwa da irin wannan. To amma mun riga mun sani duk abin da Allah ya hukunta shine mafi alheri, kaddara kuma ba ta cin wato kafiri, musulmi take ci. Saboda haka har ga Allah ina ta yan uwana jaje akan wannan kisa da aka yi mana. To amma fa akwai sauran rina a kaba. Abin da yasa na ce maka akwai sauran rina a kaba, Alasan ya zo final kuma tare da mu fito final. Insha Allah ya shirya da kuma kama jikinsa, muna nan muna tahowa gare shi. Wannan shine gaskiyar magana.
To amma ba jin zafin kisa bane ba sa kake faɗar kai kuka yi ladabi ba, ko kuma kai jikin ku ya sanyi?
Babu wani sanyin jiki, ai ja da baya da bayan rago ba tsoro bane, shiri ne kullum na faɗa. Allah ya san Guruma, ya san mu, ya san yanayin mu, ya san yadda muke, kai ya Jami.
To amma kamar cewar yadda wasu makalla dambe suke faɗa, suna faɗa cewa wai inda kun san Alasan zai muku haka, da ba ku yafe mai laifin nan da ya muku ba har aka bar shi ya ci gaba da wasa.
To, kisa nawa ne a kansa Guruma da suke bin shi? Ai har yanzu yana da sauran aiki a gaban shi. Wasa ne ai. Ai yi muka yi musu saboda ya mana, babu damuwa. Dama ai duk wanda ya kasa kasuwa wata rana ya san ko ya sayar ne ko kuma ya kwashe bai sayar ba. Saboda haka in aka irga kisosin da Sangon ya yi daga wata 2 tun da ya je jihar Kano zuwa yau da wanda Alasan ɗin ya yi, wanne ne ya fi yawa? Kawai dai ya shirya ya jira. Mun yi masa murna na ya samu nasara, wasa ne, abokin neman arziki ne, amma fa ya shirya ya jira. Gaskiya ya ɗau bashi, ya ɗau bashi, ya shirya ya jira.
To, duba da yanayin sabon salon da Alasan ya zo da shi, wanda in ya buge ɗan dambe ya faɗi, zai ɗora hannu a baya ya ma'ana ya riƙe hannunsa ya goya hannu a baya, ko kuma ya je wurin abokin damben nasa ya taɓa shi ya ga wani hali yake. Mi wannan abun ba ku tsoro ba tare muku da hankali?
Tsoron me zai ba mu da muka yi Mai Takwasara, muka yi Bahagon Mai Takwasara, mu zai nuna mu wani salon dambe? Mu ba wani abin da zai ba mu na tsoro a harkar dambe. Wannan wani irin kalan tambaya ne nashi, wataƙila can ya jira nashi, a ya jira namu zan ce. Abin da nake ta ƙara maimaitawa kenan, ya jira namu. Babu wani tsoro a ciki. Duk wanda ya san Guruma da ya san yan damben mu gaba ɗaya, mu ba mu da tsoro a harkar dambe. Amma mun san kaddara, su ne mafi yawancin su wanda ba su cika ɗaukan kaddara ba. Duk lokacin da aka buge su, ai abubuwan da suka ta faruwa da shi kenan. Daga an buge shi tashi ya kama faɗa, daga an buge Jiniyo ya tashi ya kama faɗa, aka yi ta musu hukunci kala kala. Shagon Audun Tunga da aka buge shi ya kama wannan faɗan, mu mun ɗau mataki akan. Saboda haka wannan wani salo ne nashi can, wani wanda ya zo da shi shirinsa ne da kalar tambayarsa, sai ya jira namu shirin da kalar namu tambayar.
To amma ka kawo misalin Dogo Mai Takwasara. In ka duba a abubuwan da suka fara a baya ko kuma damben tsakanin shi da Dogo Mai Takwasara, ya yi mai Dogo Mai Takwasara mummunan kisa. Me za ka iya cewa akan wannan?
To ai lokaci ne, wani baya yin nasa kuma ya yi na wani. Baka ga sadda da Dogo Mai Takwasaran bane duniya ta san shi? Kaga haka ya ƙara gwada girman Dogo Mai Takwasara a harkar dambe. Dawa ya san Allah san. Ai dole he wani ya bugi wani, wani ke fitowa. Ai shi ma an yi hira da shi da bakinsa ya faɗa. Ya ce iya burin shi da abin da yake hange Dogo ne a rayuwarsa, saboda Dogo ƙure a dakar dambe ne. Ai Dogo ba sa'ansa ba ne. To amma tun da ya daki Dogo, shi yasa ya duniya ta san shi. Amma kuma na bayan Dogon, mutum nawa ne suka buge shi waɗanda suka rama saboda ya daki Dogon? Allah san fa akwai sauran aiki a kansa inda a cikin Guruma ɗin ba abin da ya har yanzu tukunna, wallahi da sauransa.
To yanzu a ɓangaren Gurmaɗa, ga damben sarauta ya zo final. Gurmaɗa suna da mutum uku. Arewa suna da Alasan Ogan Ɓoye.
Kudu dama su wannan su sun janye, wanda 'yar magana dama shi zakaran da za a fafata da shi a damben su da shi da Dogon Dogo, a lokacin wata kaddara ta afka masa na lalurar rashin lafiya ta faru da shi, wanda mahaifiyarsa ta kira shi kamar yadda duniya ta ji, ta ga masa cato wannan dambe ya haƙuri da shi, ya janye ma Dogon Dogo. To yanzu a cikin wannan jarumai uku wanda kuke da su, akwai Dogon Bahagon Zayanu, akwai Dogon Dogo, akwai Sangom. Wane ne kuke tunanin cewa za ku iya fitowa su buga final da Alasan?
Wannan sai abin da muka zauna a cikin gida aka tattauna, amma mu kowa lafiya launi, kowa a cikin 'yan damben mu gwani ne, kuma kowa jarumi ne, babu kuma wanda bai zai iya dambe da shi ba.
To duba da yanayin yadda Alasan yake lokaci, babu wani zaɓi wanda kuke da shi?
Shi yasa na gaya maka, mu sai mun zauna mun tattauna a cikin mu mun ga abin da ya dace, babu wanda ba za mu iya fitarwa ba. Amma na fi sa rai watakila mu ayyana Dogon Dogo, saboda shi ne ya taɓa yin damben sarauta ya zo final, kuma Galadima ne shi ne ci yanzu. Saboda haka watakila na fi ayyana shi za mu kawo. Amma mu duk wanda ya fito lahiya launi, duk wannan abin da ya na bugu ɗaya, biyu, uku nan zuwa ne, zuwanta ne, ba ƙarfi ya fi ba, zuwa ne kawai. Dambe ce dama ta gaji haka, babu wani abu a ciki.
To yanzu idan kamar a su waɗancan sauran gurmaɗan suka nuna ƙin amincewarsu da wannan matsaya, za su buga dambe ne tsakanin su ko koya abin zai kasance?
Ai mu ba a taɓa samun haka a cikin mu ba. Idan kuma tarihi ya taɓa zuwa da shi, a nuna mana ko a YouTube inda aka taɓa samu ɗan guruma da ɗan guruma da an nemi a haɗa kai a yi wani abu, wani ya ce bai zai yadda ba, da aka yi dambe a tsakani. Mu ba a taɓa samu ba. Sai dai su suke haɗa kai da kudu su yi dambe da mu. Mu kullum a ɗinke muke ai.
To ai kuma in ka duba da yanayin dambe wariyo, ko da ke wannan dambe ne wanda yake da ya zo da sabon salo.
Ayyo, to
Akan yi dambe tsakanin gurmaɗa da gurmaɗa. Ko hakan ba za ta iya?
To ai dambe wariyo, mutum ko uwa ɗin kuɗai uban kuɗai za ku yi dambe. Dambe wariyo baya cikin abin da za a yi la'akari da shi a yau.
To me ya sanya?
Saboda tsarin su ne haka. Wannan wani tsari ne wanda su kudun sun yadda, arewan sun yadda, saboda haka mu ma mun yadda. Harka ne kawai na neman abinci. Amma wannan damben sarautan da damben da ake na kasuwa shine asalin dambe na mutuntaka na tsarin wasan gargajiya. Amma dambe warriors ai wani sabon salo ne daban na dambe. Shi sa ga ai ba a yin sa ko da yaushe, sai lokaci bayan lokaci, saboda dambe ne wanda akwai nazari nazari da yawa a kansa kafin a yi shi. Shi tsarin sa daban ne.
To da ƙarshe me zaka ce ma masoya?
To ina ba wa masoya, musamman na ɓangaren mu Guruma, haƙuri. Na san lallai kisan da aka yi wa Sangon jiya, kamar yadda ake kallo daga bakina da fuskana, tabbas ya yi mana zafi. Wannan kuma shine kishi na kai da kai. Saboda haka mu ɗauki ƙaddara. Mu ma sadda Sangon yake ta buge su, da yawan su sun ji irin ciwo ciwon da muka yi ta ji, kuma sun yi haƙuri sun ɗauki ƙaddara. Amma Allah san ogan ɓoye, ka jira, ka shirya, muna zuwa gare ka. Allah ya kai mu ranar final. Ba za mu yi alfahari ko mu ce lalle tabbas mu muke da nasara ba, amma ka shirya. Kai ka san shirin mu, Allah san ogan ɓoye. Shiri na haka sani ba ka san nawa ba, to ka jira, Allah ya nuna mana rana. Wannan shine iya abin da zan ce. Fatan alkhairi ga kowa da kowa.
To muna guda. Da ƙarshe, masu kallon mu a daidai wani lokaci, ni ne naku Injiniya Jamilu Ina Malumfashi. Muna sai da shadda da les les da takalma da hijabi marsandi kala 'yan gayu. Muna sai da maganin basir, maganin sanyi da riguna na 'yan dambe. Sannan babban magana ta ƙarshe, akwai magani na cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Garanti ne, ba ma karɓa ko naira sai in ka gwada ya yi maka aiki kana za ka biya. Wannan shine, muna godiya. Za ku yi amfani da lamba ta da ke jikin screen kamar yadda kuke gani. Injiniya Jami'ar Malumfashi,